الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: فإذا كان العبد في حال حضور ذهنه وقوته وكمال إدراكه قد تمكن منه الشيطان واستعمله فيما يريده من معاصي الله، وقد أغفل قلبه عن ذكر الله تعالى وعطل لسانه عن ذكره وجوارحه عن طاعته، فكيف الظن به عند سقوط قواه واشتغال قلبه ونفسه بما هو فيه من ألم النزع؟ وقد جمع الشيطان له كل قوته وهمته، وحشد عليه بجميع ما يقدر عليه لينال منه فرصته، فإن ذلك آخر العمل، فأقوى ما يكون عليه شيطانه ذلك الوقت، وأضعف ما يكون هو في تلك الحال، فمن ترى يسلم على ذلك؟ فهناك يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء. فكيف يوفق بحسن الخاتمة من أغفل الله سبحانه قلبه عن ذكره واتبع هواه وكان أمره فرطا؟ فبعيد من قلبه بعيد من الله تعالى، غافل عنه، متعبد لهواه، أسير لشهواته، ولسانه يابس من ذكره، وجوارحه معطلة من طاعته، مشتغلة بمعصيته، أن يوفق للخاتمة بالحسنى. وقد قطع خوف الخاتمة ظهور المتقين، وكأن المسيئين الظالمين قد أخذوا توقيعا بالأمان. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون، سلهم أيهم بذلك زعيم. كما قيل: يا آمنا مع قبح الفعل منه أهل أتاك توقيع أمن أنت تملكه؟ جمعت شيئين أمنا واتباع هوى، هذا وإحداهما في المرء تهلكه. والمحسنون على ضرب المخاوف قد ساروا، وذلك ضرب لست تسلكه. فرطت في الزرع وقت البذر من سفه، فكيف عند حساد الناس تدركه؟ هذا وأعجب شيء فيك زهدك في دار البقاء بعيش سوف تتركه. من السفيه إذن بالله أنت أم المغبون في البيع غبنا سوف يدركه؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 12 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako, a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, wallafar malamin nan Abubakar wa Muhammad ibn Abubakar ibn Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama tana da shekara 751. Wannan kuma shine majalisinmu na 75 a cikin wannan littafi. A jerin gwanan majalisanmu kuma wannan shine na 251. Gabanin shiga karatun littafi, ga kaɗan daga cikin tambayoyi. Wannan yana tambaya cewa mutum ne yake da motocin haya, In zai yi zakka, yaya zai yi? A motocin haya daidai suke da shanun da ake noma da su, shanun noma ko shanun ɗaukan kaya. Su waɗannan ba a wato lissafa su a cikin abin da ake fitarwa da zakka. Ana fitar da zakka ne daga abin da suke tarawa. Idan har sun tara kuɗin da ya kai nisabi, ya kai nisabin zakka kuma ya shekara, to sai a fitar da zakka daga cikin wannan dukiyar da suka ajiye. In ba su ajiye ba, wato ya zama na mai su hannu baka hannu ƙwarya ne, da ya samu ya cinye, da ya samu ya cinye. To kaga wannan bai ajiye wani abun ba da za a neme shi da zakka. Ba za a ce ya biyo ta kan su abin ɗin da yake da su ba, gidajen ko motocin da yake na haya, a ce ya lissafa kuɗin su ya fidda musu zakka, a'a. Saboda haka idan mutum yana da gidajen haya, idan har suna da wato yawan da zai tara abin da zai yi riƙa ajewa a akawun, to duk shekara zai lissafa wannan abin da ya ajiye shekara a hannunsa ya fidda wannan dukiyar zakka, amma ba gidajen ba. Haka nan motocin su ma ba su ake fitarwa da zakka ba, kuma ba su ake lissafawa a cikin kuɗin zakka ba. Saɓanin motocin da mutum ya saya domin ya sayar. Mutumin da yake kasuwancin sayan motoci ya sayar, wannan kadara ce da zai lissafa ta yayin da ya zo fitar da zakka. Ko yake sayan filaye domin ya sayar, wannan kadara ce da zai lissafa ta yayin da ya zo fitar da zakka. Ko gidaje yake ginawa domin sayarwa, to duk wannan kadarori ne, idan ya zo fitar da zakka zai yi la'akari da su ya lissafa su. Amma gidajen haya da motocin haya na ɗaukan kaya, duk waɗannan sai dai a fitar da zakka daga dukiyar da suka tara bayan ta shekara a hannun mutum. In ba su aje komai ba, to babu zakka a gurinsa. Sannan wanda yake cewa tambayarsa ta biyu, mutum ne ya buɗe ma wani shago yana kula da shi, to in ya tashi fitar da zakka zai iya ba ma wannan mai kula da shagon? To me zai hana ya bashi? Matukar dai shi ma mabukaci ne, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ce a fitar a bawa zakka, yana daga cikin al'asnafu thamaniya da aka ce a bawa zakka, fakiri ne ko miskini ne, saboda haka zai bashi. Sai dai idan ɗansa ne wanda daman shi yake ɗaukan nauyin ci da shi da shayar da shi, to wannan ba zai fitar da zakka ya bashi ba. Amma in dan wani ne ya ɗauka ya ajiye shi a shago, yana masa tsaro, yana biyan shi duk wata, sai shekara ta ya fitar da zakka, to yana daga cikin waɗanda ma suka fi cancanta ya taimaka musu saboda kusancinsa da shi da kuma amfaninsa a wajensa. Sai wannan shi kuma yake cewa mutum ne yana zaune, sai abokinsa ya tambaye shi ina matarsa, sai shi kuma ya ce ai na sake ta. Sai abokin ya ce da gaske kake? Sai ya ce a'a, kai wasa nake yi. To ashe matar ta ji, to shine take tambaya yaya matsayin wannan sakin. To Allah ya sa hakan ta faru da gaske, tunda wani lokaci kawai tambaya ce ake shirya ta kamar wani kacici kacici. Shi saki ba a yi masa wasa, babu wasa a cikin saki. Idan mutum ya ce wa matarsa ya sake ta, to ta saku. Babu kuma daga baya dawo ya ce ai shi da wasa yake yi ba da gaske yake ba. Harkar saki ba a yi mata wasa, kamar aure ne, da aure da saki da 'yan tabawa babu wasa. Jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Gaskensu gaske ne, haka nan wasansu ma gaske ne. Saboda haka mutum ko da wasa wani ya ce da shi ina neman ‘yarka da aure, sai ya ce na baka, sai ya ce na karɓa, shi kenan aure ya ƙullu, ko da wasa ne ko a wasan kwaikwayo ne. Saboda haka babu maganar saka ba maganar daga baya zawo ya ce to ai a wasa muka yi maganar ba da gaske ba. Wani ya ce to ai watakila babu shaidu, ba sharaɗi ba ne a samu shaidu a lokacin, daga baya ana iya baza labarin.
Ba lalle ne sai an samu, ba sai lalle ne ko da shi da shi da shi ne, ba kuma lalle sai an karɓi sadaki a gurin a lokacin ba. Daga baya sai a yi lissafi ya ce to nawa zan bayar, sai a yi ciniki, shi kuma ya ba da abin da ya kamata ya bayar. Saboda haka in har ya ce da shi ma ya ce masa ya saki matarsa, sawa'un ta ji ba ta ji ba, wannan ba shi ne mahalli ba. Jin ta ba shi yake nuna sakin yayo ba, ko in ba ta ji ba shi kenan bai ji ba. Cewa tana laɓa tana ji, wannan duk ba shi da duk wani ƙarin bayani ne da ba a buƙatar sa anan. Shi ne daman ke da ikon saki ba ita ba. Saboda haka in ya ce ya saki ta saku, saboda haka ba zai dawo ba ya ce da wasa yake. Sai wannan shi kuma da yake tambaya yake cewa malam mai ingancin wannan hadisin? Iqra'ul qur'ana bi luhunil arabi wa aswatiha wa iyyakum wa luhuna ahli al-fisq, ya ce har zuwa ƙarshe. A wannan hadisi ne wanda al-Baihaqi ya ruwaito shi, haka na Imam Tabarani a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Kabir, Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman sun ruwaito shi daga Huzaifa ibn al-Yaman. Hadisin yana cewa iqra'ul qur'ana bi luhunil arabi wa aswatiha, ku karanta alqur'ani da karin larabawa da miryarsu. Wa iyyakum wa luhuna ahli al-ishqi wa luhuna ahli al-kitabaini ko wa luhuna ahli al-fisq. Kuma ina hanunku da ku karanta qur'ani da karin ma'abota bege ko irin masu waƙoƙin soyayya, ko kuma karin ma'abota littattafai biyu, Yahuda da Nasara. Ce wasa ya ji'u ba'di qaumun yarji'una bil qur'ani tarji'al ghina'i wan nawh. Za a samu wasu daga bayana za su bayyana, wasu mutane za su bayyana daga bayana suna karanta alqur'ani suna ainihin kakkarya shi kamar yadda mawaka suke yi ko kuma masu kukan mutuwa. La yujawizu hanajirahum, baya wuce makoshinsu. Maftunatan qulubuhum wa qulubul ladhina yu'jibuhum sha'nuhum. Zukatansu na cike da fitina, hakanan zukatan waɗanda suke birgewa su ma suna cikin fitina. Wani hadisi ne da'ifi ko maka ce hadisi munkar, bai inganta ba. A cikin sanadinsa akwai Baqiyatu ibn al-Walid wanda mudallis ne, yana yin tadlisu taswiya. Tadlisu taswiya shine sharu anwa'i tadlis. Yana galibi yana share waɗanda suke makaryata a cikin isnadinsa, ya share kuma a tsakanin shehinsa da shehin shehinsa, wato ba ma tsakaninsa da shehinsa ba, shehin shehinsa. Shi yasa Baqiya yana daga cikin waɗanda suke irin wannan tadlisin, suke kwange a isnadi, har ma wani yake cewa a hadithu Baqiya laysat naqiya fa khudh minha ala taqiya. Hadisan Baqiya ba su da tsarki, don haka kai a hankali. Sannan a cikin sanadinsa akwai wani Abu Muhammad wanda majhul ne, ba a san ma waye ba, cewa yi haddathani Abu Muhammad wa kana shaykhan qadiman yuhaddithu an Huzaifa. To waye Abu Muhammad shaykhun qadim? Ba a san ko waye ba. Haka hadisin dai mai rauni ne. Ana son ka karanta alqur'ani, ka kyautata karatunka na alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zayyinul qur'ana bi aswatikum fa inna as-sawta al-hasan yazidu al-qur'ana husnan. Ku kyautata karatunku da alqur'ani domin kyakkyawan murya da daɗin murya tana ƙara alqur'ani kyau. Wannan hadisai sun tabbata na kyautata karatun alqur'ani, kuma kullum bi hasabihi, kowa gwargwadon irin abin da Allah ta'ala ya bashi na muryar da Allah ta'ala ya bashi da kuma ƙwarewar da yake da ita da kuma irin yadda ya san hukunce-hukuncen tajwidi da kyautata karatun alkur'ani. Ba mutane ba za su zama ɗaya ba, saboda haka a ce kowa ya karanta alkur'ani da irin muryar larabawa, kaga anan an ce da yawa masu karatun alkur'anin su daina, tunda mutum nawa ne yake da muryar larabawa. So wannan ba shine abin da ake dubawa ba. Abin da ake so kawai ya zama na ka karanta alkur'anin, iya ka iya bakin ƙoƙari wajen koyar karatun alkur'anin, kakka yi shi da ka bi waɗanda suka sani su koya maka. To in kai iya bakin kokarinka, sauran kuma abubuwa Allah ta'ala zai yafe maka. Malam ya ce Wa idza kana al-'abdu fi hali huduri dhihnihi wa quwwatihi wa kamali idrakihi qad tamakkana minhu ash-shaytan wasta'malahu fi ma yuriduhu min ma'asi Allah wa qad aghfala qalbahu an dhikrillah ko anillah, kamar yadda yake a nuskata. Wa qad aghfala qalbahu anillah wa attala lisanahu an dhikrihi wa jawarihahu an ta'atihi, fa kayfa adh-dhannu bihi inda suquti quwwah. Kamar yadda muka fara a wancan darasin, malam yana mana maganar irin abin da yake biyo bayan yawaita laifuffuka da saban Allah ba tare da mutum yana la'akari yana dawowa ya tuba ba. Wato mutum yana saban Allah, yana bin hanyar shaidan ba tare da tuba ba, to daga cikin irin uƙubar da take samun shi shine lokacin da ya fi kowane buƙatar gaɓoɓinsa su taimaka masa akan abin da zai amfane shi a rayuwarsa ta duniya, ko su taimaka mishi ya kaucewa abin da zai cuce shi a rayuwarsa ta duniya, sai su kasa, sai su ki bashi haɗin kai. Shi da har ya kawo mana misalan waɗanda za su zo mutuwa a yi ta neman su su faɗi kalmar la ilaha illallah, amma sai su riƙa faɗar wani abu da ya shagaltar da su ga barin Allah, sai su riƙa ambatan abin da shi ne ya ɗauke hankalinsu, ya zamana a rayuwarsu ba su tsaya sun tuna Allah ba, wani abu ya ja hankalinsu har ya kai su ga saɓan Allah, ya kai su ga gafala daga ambatan Allah, zai zamana da shi za su cika. To shine malam yake ɗorawa akan wannan, ya ce wa idza kana al-abdu, anaka fa idza ku wa idza kana al-abdu fi hali huduri dhihnihi wa quwwatihi wa kamali idrakihi qad tamakkana minhu ash-shaytan. Idan ya kasance bawa a lokacin da hankalinsa yake cikakke, wato lafiya lau baya cikin damuwa, wato sannan ƙarfinsa yake cikakke, wa kamali idrakihi, yana fahimtar abubuwa sosai, a lokacin da yake cikin wannan hali, kad tamakkana minhu shaytan, ya zan shaytan ya ci galaba a kansa, ya kama shi da kyau, wasta'malahu fi ma yuriduhu min ma'asillah, yayi amfani da shi ga abin da yake buƙata na saban Allah. Wa kad aghfala qalbahu anillah, ya gafalar da zuciyarsa ta rabkana ga barin Allah, wa attala lisanahu an dhikrihi, ya lalata, ya tsayar da harshensa baya ambatan Allah, wa jawarihahu an ta'atihi, ya dakatar da gaɓoɓinsa ba sa yi wa Allah da'a, yana cikin halin ƙarfinsa da tunaninsa, wato da fahimtarsa, amma shaidan ya iya cin nasara, ya danne shi, ya hana shi ambatan Allah. Ya ce fa kaifa dhannu bihi inda suquti quwahu, to idan kake tsammanin zai iya wani katabus yayin da ƙarfinsa ya ƙare, wa ishtighali qalbihi wa nafsihi bima huwa fihi min alamin naz'i, yaya zai iya yin wani abu yayin da zuciyarsa da ransa suka shagala da irin abin da yake ciki na raɗaɗin wato fitar rai, wato lokacin da yake cike da cikar hankalinsa, yake da lafiyarsa, tunaninsa yake nan, shedan ya iya cin nasara a kansa, ya danna zuciyarsa, ya danna gaɓoɓinsa, ya danna harshensa, baya ambatan Allah, baya da'a ga Allah ta'ala. To ina kake zaton zai iya yin wani abu kuma yayin da yake cikin wannan yanayi na rauni, yayin da yake cikin wannan yanayi na zafin da raɗaɗin mutuwa? A lokacin babu shakka shedan zai fi samun nasara a kansa. Akwai gyara nuskarka, jumlar bata kare ba, ya yi ijtihadi shi mai abin nan din. Washtighali qalbihi wa nafsihi bima huwa fihi min alamin naz'i wa jam'i ash-shaytani lahu kull quwwatihi, ba wa qad jama'a ba ne, wa jam'i ash-shaytani lahu kull quwwatihi wa himmatahu, a yayin da shi kuma shaydan a daidai lokacin ya hada masa dukkanin karfinsa da dukkanin himmarsa, wa hashdihi bi jami'i ma yaqdiru alaihi, ba wa hashada alaihi ba, wa hashdihi bi jami'i ma yaqdiru alaihi, sannan ya tattara masa dukkan wani abin da zai yake da iko a kansa, liyanala minhu fursatahu, dan ya samu yayi amfani da damarsa. Fa inna zalika akhirul amal, domin wannan shine ƙarshen aikin da shaidan zai yi a kansa, tunda ya faro aiki tun mutumin nan yana da garjin ƙarfinsa da lafiyarsa, gashi yanzu ya zo gargada zai mutu, shaidan zai ga ya kamata ya ƙarasa aikinsa, kada ya bashi ya kuɓuta.
Saboda haka a lokacin shaidan shi kuma shi wancan ƙarfinsa ya ƙare, yana cikin rauni, tunaninsa ya shattata, ya warwatse. Shi kuma a lokacin shaidan zai ƙara tattaro ƙarfinsa, ya ƙara gayyato abokansa, mataimakansa, domin ya ga cewa ya samu cin nasara, aikinsa ya je ƙarshe, don wannan ita ce gabar ƙarshe ta aikinsa. Fa aqwa ma yakunu alaihi shaytanuhu zalika alwaqt. Lokacin da shaidaninsa ya fi ƙarfi shine wannan lokacin. A lokacin ne zai yi amfani da dukkan ƙarfinsa, zai fito da katinsa na ƙarshe, domin ya san cewa in ya kuɓuta yanzu shi ke ya kuɓuta. Na haka ba zai bari ba ya sha wahalar batar da shi, tafiya ta yi tafiya, ya ɗau shekaru cikin saɓon Allah, yanzu kuma a zo mutuwa kawai ya kuɓuta. Saboda haka zai tattaro shi da dukkan mataimakansa su ga cewa bai kai labari ba. Shi kuma a lokacin gashi a sanda yake da ƙarfinsa da tunaninsa bai iya yaƙar shaiɗan ba, ya nasara a kansa. Ta ina ne kake tsammanin yanzu bayan ƙarfin nashi ya tafi, yana fama da zaɗaɗɗin mutuwa, ya kake tsammanin yanzu zai iya kokowa da shaiɗan ya kada shi, yayin da shaiɗan a lokacin ya fi kowane lokaci ƙarfi? Wa ad'afu ma yakunu huwa fi tilka hal, shi kuma wannan a lokacin ya fi kowane lokaci rauni. Faman tura yaslamu ala zalika, wa kake tsammanin a irin wannan yanayi zai kuɓuta? Saboda haka Allah ta'ala ya ce fa hunaka yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. A irin nan ne Ubangiji ta'ala yake tabbatar da waɗanda suka yi imani da maganar da take tabbatacciya a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. A rayuwarsu ta duniya, tunda sun kasance muminai ne masu tsoron Allah, haka suka rayu cikin tsoron Allah. Haka in suka zo mutuwa, to a nan Ubangiji ta'ala sai ya ba su kafewa da jajircewa, shine fil hayatid dunya, da zamana sun gama rayuwarsu cikin da'ar Allah. Sannan wa fil akhirah, a ranar lahira, nan ma in aka kai su kabari, nan ma idan mala'ika ko abin da mai tambaya ya yi musu tambaya, a nan ma suna da abin da za su ba da ansa, kuma ansa ta zama gamsasshiya, kamar yadda ya zo hadisin Albara, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Albara ibn Azib, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan aka sa mutum a kabarinsa aka tambaye shi, to a lokacin zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ce to wannan shine yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. To kaga ashe imanin mutum da tsayawarsa akan biyar Allah ta'ala shine zai sa ya samu wannan sabati, ya samu wannan tsayawa kam, koda kuwa lokacin da ya zo mutuwa shedan yayi ta kawo masa farmaki da hari, to ba zai yi nasara a kansa ba. Ubangiji ta'ala a lokacin zai bashi sabati, zai bashi ƙarfi. Sabanin wanda ya kasance rayuwarsa ya karar da ita cikin saban Allah da bijirewa Allah ta'ala da manzansa, to wannan ba zai samu wannan ba. Shi yasa Allah ya ce wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ubangiji yana batar da azzalimai kuma yana yin abin da ya ga dama. Fa kaifa yuwaffaqu li husnil khatima, wajenka bi husnil khatima. Fa kaifa yuwaffaqu li husnil khatimati man aghfala Allah subhanahu qalbahu an dhikrihi wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Ta yaya za a datar da mutumin da Allah ta'ala ya gafalar da zuciyarsa ga barin ambatansa, ya bi son zuciyarsa, kuma al'amarinsa gaba ɗaya zama a sakwarkwace a lalace? Ta yaya Allah ta'ala zai datar da wannan ya samu kyakkyawar cikawa, wanda rayuwarsa ta gudana cikin gafala da rafkana, babu ambatan Allah, babu tunanin lahira a zuciyarsa, babu biyayya ga Allah ta'ala da manzansa, sai bin son zuciyarsa, al'amarinsa gaba ɗaya a cikin lalaci da taɓarɓarewa yake yin su? To yaya irin wannan za ka yi tsammanin cewa yayin da ya zo mutuwa zai samu husnul khatima? Sai ya ce faba'idun, yadda yake anaka man qalbuhu, a'a, faba'idun min qalbin ba'idin min Allah gafilin anhu, faba'idun min qalbin ba'idin min Allah gafilin anhu, yayi nisa ƙwarai Ga zuciyar da take ta yi nisa da Allah kuma ta gafala, ta rabkana ga barin Allah, muta'abbidin li hawahu, mai bauta wa san zuciyarta, asirin li shahwatihi, zuciyar da take fursuna ga sha'awarta, walisanin ba walisanihi ba, walisanin yabisin min zikrihi. Hakanan abu yayi nisa ga wanda harshe yake da harshen da yake bushe a bushe ƙayau, babu ambatan Allah, wato baya ji ƙayawunsa da ambatan Allah. Wajawariha ba wajawarihi ba, wajawariha mu'attalatin min ta'atihi, da kuma wato gaɓoɓi waɗanda suke an dakatar da su ba sa yi wa Allah da'a, mushtaghilatin bi ma'siyatihi, waɗanda suke shagala da ma'asiyar Allah. An yuwaffaqa lil khatimati bil husna. Ta yaya wannan zuciya za ta dace da kyakkyawar cikawa? Saboda haka zuciyar da ta zama haka sifofinta yake a rayuwarta, zuciyar da ta kasance nesa da Allah ta'ala, zuciyar da take bin son zuciya, zuciyar da take bin sha'awa-sha'awe, harshen da babu ambatan Allah a ciki, gaɓoɓin da ba sa yi wa Allah ɗa'a, kullum suna shagalce da saɓan Allah, to irin wannan yana da wahalar gaske su zo su yi kyakkyawar cikawa. ولقد قطع خوف الخاتمة ظهور المتقين. Masu tsoron Allah kullun cike suke da tsoron yaya za su cika. Kullun wannan yana tayar musu da hankali, shine qata'a zuhural muttaqina khawful khatima, suna tsoron yaya za su cika. Wannan tsoron wani abu ne wanda yana tayar musu da hankali. Wa ka'anna al-musii'ina adh-dhalimina qad akhadhu tawqi'an bil aman. Amma waɗanda suke masu miyagun ayyuka azzalimai, in kaga yadda suke walwalar su, kai kace an sa musu hannu cewa su za su aminta. Waɗancan da suka ji tsoron Allah, suka bauta wa Allah, suke yin kaffa kaffa akan dukkan abin da Allah ta'ala ya umarni game da shi ko ya hani, suna ƙoƙarin aiwatarwa su bari, a tsorace suke. Qulubuhum wajila, zukatansu kullum a cikin tsoro suke. Suna bauta wa Allah khawfan wa tama'a, ragaban wa rahaba, kullum a cikin tsoro suke, yaya za su cika, yaya za su ƙare. Amma waɗanda suke saɓan Allah, suke miyagun ayyuka, azzalimai, in ka ga yadda suke walwala da kai kawansu da faɗi tashinsu, kai ka ce tuntuni su an riga an yi musu, an sa musu a hannu, an ba su approval, an buga musu stamp cewa waɗannan aljanna za su tafi. Babu alamar tsoro da fargaba a cikin zuciyarsu. Am lahum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamah inna lakum lama tahkumun. Kuna da wasu rantsa-rantsa ne da alkawarra tsakaninmu, isasshen alkawari da yarjejeniya a tsakaninmu cewa har zuwa ranar gobe kiyama za ku samu abin da kuke hukuntawa, wato abin da kuke cewa shine naku za ku same shi saboda kun yi alkawari tsakaninku da Allah. Salhum ayyuhum bidhalika za'im, ka tambaye su wane ne zai lamince haka a cikin su, wa yake da wani lamuni akan wannan? Babu shi. Kama kila, kamar yadda wani yake cewa, yana yi wa shi mai littafin ne, shi Ibn al-Qayyim din ne kansa, ce ya aminan ma'a qabihil fi'li minhu ahal ataka tawqi'u amnin anta tamlikuhu, ya aminan min qabihil fi'li minhu ahal. Ya kai wanda ka amincewa mummunan aiki, ka amince da mummunan, ya aminan min ma'a qabihil fi'li minhu ahal ataka tawqi'u amnin anta tamlikuhu. Kana da mummunan aiki amma kuma ka aminta, hankalinka kwance. Shin ka samu wani sa hannu ne daga Ubangiji wanda ya zo maka, wanda kake da mallakinsa a hannunka, ka riƙe a hannunka, wanda kake jin cewa ka samu garanti? Jama'ata shay'aini amnan wattiba'a hawan. Ka fada abubuwa biyu, ka fada amnu, Wanda fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Babu wani wanda yake amincewa Allah ta'ala, amincewa makircin Allah ta'ala, sai waɗanda suke fasikai. Su ne za ka ga hankalinsu kwance suna fasikancinsu, amma suna ganin Allah ba zai kama su ba. To kai ka haɗa wannan al'amnu ɗin, nutsuwa da rashin tsoron Allah a zuciya, sannan kuma ga ittiba a hawan, ga kuma bin san zuciya. Hadha wa ihdahuma fil mar'i tuhlikuhu, wanda wannan al'amari guda ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu za su halakar da mutum. Ina kuma idan sun haɗu biyu, mutumin da zai yi al'amnu min makrillah, wannan al'amnu min makrillah ɗin zai halaka shi, ko kuma mutumin da ya zan yana bin san zuciyarsa, bin san zuciya zai halaka shi. To ina ga ya haɗa abubuwan duka biyu, ga al'amnu min makrillah, ga kuma ittiba'ul hawa. Wal muhsinuna ala darbil makhawif qad saru, waɗanda suke kyautata ayyukansu su sun kama hanyar da suke bi tare da jin tsoro na Allah ya karɓa ayyukansu ko bai karɓa ba, ya yafe musu laifukansu ko bai yafe musu ba, zai kai su aljanna su ko a'a suna da wasu laifukan da zai kai su gidan wuta. Kullun suna cikin tsoro. Ala darbil makhawif qassaru, hanyar da suke bi hanya ce da take cike da tsoro, haka suke tafiya zuwa ga Allah. Wa zalika darbul lasta taslukuhu, wanda kai kuma wannan hanya ce wanda kai ba ita kake bi ba. Farratta fi zar'i waqt al-bazri min safahin fa kaifa inda hasadin nasi tudriku. Lokacin da kowa yake shuka, kai kayi sakaci, baka shuka komai ba, kayi baccinka a gida, baka fito kayi aiki tare da masu aiki ba. To ya za a yi lokacin da mutane za su fito suna girbar abin da suka shuka, kai ma ka samu abin da za ka girba? Babu abin da za ka samu. Hadha wa a'jabu shay'in minka zuhduka fi daril baqa'i bi'aishin sawfa tatruku. Yace to banda wannan abin da yafi komai mamaki dangane da sha'aninka, zuhduka fi daril baqa'i, yadda kake nuna rashin damuwarka da gidan da idan an je can a can za a wanzu, amma kai ko a jikinka har ka gabanka kawai kake, ba ma ka tunanin akwai wani gida da za a je a wanzu, tare da cewa kana ganin ana a dawowa, amma wannan bai sanya ka kana tunanin cewa kai ma fa wannan hanyar da kowa ya bi haka kai ma za ka bi ta ba, kuma kai ma in ka tafi ba dawowa za ka yi ba. In banda wasu ma'aukata da suka kai gawawwakinsu ana ta ajiyar su, wai lokacin da ɗan adam zai gano maganin dawo, wato maganin mutuwa. Saboda haka in an samu wannan ilimin to shikenan a yi amfani da su da wannan ilimin a dawo da su su ci gaba da rayuwa. Saboda haka Turai akwai irin waɗannan wanda sun ba da maƙudan kuɗinsu, kamfanoninsu, duk abin da ake fitarwa ana kashe wannan gawar tasu kuɗi, cewa akwai wata rana da ɗan adam zai gano abin da zai magance mutuwa, kuma in an mutu a yi wa mutum wasu dabaru, a caccanza masa wasu abubuwa ya dawo ya ci gaba da rayuwa. Saboda haka su suna jiran wannan lokacin. To inda mutum ba haka yake ba, ai ya kamata ya duba ya ga cewa an tafi ba a dawo ba. Saboda haka ya ce abin da ya fi min mamaki dangane da kai, yadda kake nuna rashin damuwarka, da yadda kake nuna zuhudinka game da gidan da shine za a wanzu, daril baqa'i bi aishin sawfa tatrukuhu, kuma ka damu da rayuwar da ita zaka barta, ka yi watsi da waccan, kuma ka damu da rayuwar da ka san cewa zaka barta. Man safihu idan billah, dan Allah wane ne wawan, wane ne wanda yake marar hankali? Anta kai amil magbunu fil bai'i ghabnan sawfa yudriku, koko wanda yayi ciniki aka cuce shi, aka ha'ince shi, wanda daga baya zai iya samun abin da ya rasa. Kai da shi wane ne ya fi asara? Kada ka ga wani anan shi ya rasa abin da kai kake samu, amma kuma ya damu da ya gina lahirarsa. Kai kuma gaba ɗaya ka ma manta cewa akwai lahirar, akwai wata rayuwar banda wannan. Saboda haka kana tashar holiya.
To kai da shi waye ya batan bakatanta? Kai da shi waye asara? Shi abin da ya rasa a nan zai same shi a can. Abin da duk ya rasa a nan, matuƙar ya tsaya kan biyar Allah ta'ala, to in ya je lahira zai samu abin da ya fi na nan. Amma kai za ka bar abin da duk ka tara a nan, za ka bar shi ka tafi kuma Allah ta'ala ya sauƙi. Na'am.
ومن عقوباتها أنها تؤمي القلب، فإن لم تؤميه أضعفت بصيرته ولا بد. وقد تقدم بيان أنها تضعفه ولا بد. فإذا عمي القلب وضعف فاته من معرفة الهدى وقوته على تنفيذه في نفسه وفي غيره بحسب ضعف بصيرته وقوته. فإن الكمال الإنساني مداره على أصلين: معرفة الحق من الباطل وإيثاره عليه. وما تفاوتت منازل الخلق عند الله تعالى في الدنيا والآخرة إلا بقدر تفاوت منازلهم في هذين الأمرين، وهما اللذان أثنى الله سبحانه على أنبيائه بهما في قوله تعالى: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. فالأيدي القوة في تنفيذ الحق، والأبصار البصائر في الدين. فوصفهم بكمال إدراك الحق وكمال تنفيذه. وانقسم الناس في هذا المقام أربعة أقسام، فهؤلاء أشرف الأقسام من الخلق وأكرمهم على الله تعالى. القسم الثاني عكس هؤلاء، من لا بصيرة له في الدين ولا قوة على تنفيذ الحق، وهم أكثر هذا الخلق، وهم الذين رؤيتهم كذا العيون وحمى الأرواح وسقم القلوب، يضيعون الديار ويغلون الأسعار، ولا يستفاد من صحبتهم إلا الآر والشنار. القسم الثالث من له بصيرة بالحق ومعرفة به، لكنه ضعيف لا قوة له على تنفيذه ولا الدعوة إليه، وهذا حال المؤمن الضعيف، والمؤمن القوي خير وأحب إلى الله منه. القسم الرابع من له قوة وهمة وعزيمة، لكنه ضعيف البصيرة في الدين، لا يكاد يميز بين أولياء الشيطان بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان، بل يحسب كل سوداء تمرة وكل بيضاء شحمة، يحسب الورم شحما والدواء النافع سما.
Mala ya ce wa min uqubatiha faslun wa min uqubatiha, yana daga cikin uqubobin zunubai da saban Allah. A ba nuska ta bace, uquba ta nawa ce? Eh? 48 da biyar? Ni ma na fi jin haka. Wannan ba nuskar da nake amfani da ita bace. Kai da takwas, to ina ka karo kai? Eh? A'a, daga Saudiya kuma. To ai mu namu nan na Najeriya muke magana. Eh? A da biyar ne, da biyar ne. Ba tawa a hannu, amma na fi jin da biyar ne nima. To kaji wani can ya ce da shi da shi kuma. To da shida ko? To ma dai tabbatar sati abin nan karatu na gaba. Yace annaha tu'mil qalba fa in lam tu'mihi ad'afat basiratahu wala budda. Laifuffuka da zunubai suna makantar da zuciya. Idan har ma ba su makantar da zuciya ba, to za su raunana basirarsa, wato basirar zuciyar ba makawa. Wa qad taqaddama bayanu annaha tud'ifuhu wala budda. Bayani ya gabata cewa zaɓen Allah yana raunana zuciya, kuma wannan ba makawa. Fa idza amiya alqalbu wa da'ufa fatahu min ma'rifati alhuda wa quwwatihi ala tanfidhihi fi nafsihi wa fi ghayrihi bihasabi da'fi basiratihi wa quwwatihi. Yayin da zuciyar ta makance kuma ta yi rauni, fatahu min ma'rifatul huda, abin da ya shafi sanin shiriya sai ya kubuce ma wannan zuciya.
Wa quwwatihi ala tanfizihi fi nafsihi, abin da ya shafi ƙarfin zartar da wannan gaskiya da shiriya a karan kansa sai ya kubuce masa. Wa fi gairihi, ko zartar da wannan gaskiya ga waninsa sai ya rasa shi. Bi hasabi da'fi basiratihi wa quwwatihi, zai rasa waɗannan abubuwa guda biyu gwargwadon raunin da yake da shi, gwargwadon raunin basirarsa da kuma raunin ƙarfinsa. Fa innal kamalal insani madaruhu ala aslaini, kamalar ɗan adam, ɗan adam ya zama mutum kamili, ya zama ya samu cika, ya samu kamala a gurin Allah. Abubuwa guda biyu suke sa haka: ma'rifatul haqqi min al-batili, ya zan ya san mecece gaskiya, ya san menene ƙarya, wato zai iya bambance gaskiya tsakanin gaskiya da ƙarya. Sannan abu na biyu, itharuhu alaihi, ya fifita gaskiyar kuma ya zaɓe ta akan abin da yake ƙarya. To waɗannan abubuwa suke sa mutum ya samu kamala, ya zamana ya san abin da yake gaskiya, bayan ya san gaskiyar kuma zai fifita gaskiyar. Don wani zai san gaskiyar amma kuma zai fifita ƙarya a kanta. A ya san gaskiyar, wani kuma bai ma san menene gaskiyar ba, menene ƙaryar, kawai fagamniyarsa yake da ɗirkaniyarsa, saboda bai ma san inda aka sa gaba ba. Da akwai irinsu suna nan da yawa, kuma ba su damu su sani ba. To ina kamala take tare da wannan? Shi gani yake kawai kowane ma duk ma yadda ka bauta Allah kawai ai duk Allah ake yi wa. Ce ai duk dai abin nan in aka kula duk dai abin nan ai Allah ake bautawa. Kai kai yadda ka fahimta, wancan ma yadda ya fahimta, wancan ma ya nashi, ai duk dai Allah ta'ala ake, ai dodo ɗaya ake wa tsafi. Akwai masu wannan irin masu wannan gurguwar fahimtar, wato su suna ganin kawai addinan nan kowanne ka riƙe da zuciya ɗaya to Allah zai dubi zuciyarka ya yi maka sakayya. To kaga wanda yake tare da wannan, babu shakka wannan babu kamala tare da shi, akwai nakasa ba karama ba. Idan ba zai iya tantance gaskiya ba, zai iya tantance ƙarya ba. Kamar mutumin da ba zai iya gane duhu ba ko haske, to ba iya gane yanzu a haske ake ko a duhu ake, ba ya fahimtar haka. Ko ya iya gane fari da baki, da fari da baki a gurinsa duk ɗaya ne, ko bai iya tantance tsakanin zaƙi da ɗaci, ba iya bambancewa. Saboda haka zaƙin da ɗacin gani yake abu ɗaya ne. Kaga wannan akwai matsala tattare da shi ba ƙarama ba. To gara wanda ba tantance zaƙi da wannan, gara wanda ba tantance duhu da haske da wannan. Shi wannan gaba ɗaya abin da ba iya ganewa gaskiyar da za ta kai shi aljanna da ƙaryar da za ta kai shi wuta bai iya bambancewa. Saboda haka zai iya bin hanyar da zai halaka, ya faɗa rami bai sani ba. To sannan wani zai kasance yana da wannan ɗin, ya sani, ya ji an faɗa masa, ya gamsu, ya fahimta, amma kuma saboda wani abu da yake tattare da shi na san zuciya ko na san duniya ko na san girma ko wasu da suke kewaye da shi suna ziga shi, ko tsoron wasu ko son wasu, sai ya kasa fifita gaskiyar akan ƙaryar. Saboda haka in aka keɓe da shi zai ce gaskiya na san abin da ake faɗa haka ne, amma ku duba cikin yanayin da muke ciki, sai a yi haƙuri, ba zai bi ba. To kamalar ɗan adam, ijimala ya ce waɗannan abubuwa guda biyu, ya zama da ya san gaskiya ya san ƙarya, zai iya bambance su. Sannan kuma isaruhu alai, ai isarul haqqi alal batil, zai iya fifita gaskiya akan ƙarya. Yace wa ma tafawatat manazilul khalqi inda Allah fi dunya wal akhirati illa bi qadari tafawuti manazilihim fi hadhain al amrayn. Ce matsayin mutane a gurin Allah ta'ala bai zama wani yafi wani ba, wani saman wani a duniya ko a lahira, face gwargwadon yadda suka samu bambanci a cikin waɗannan, wato a cikin waɗannan al'amura, yadda wani ya fi wani a cikin waɗannan al'amura, to haka a gurin Allah suke samun bambanci. Mutumin da ya fi sanin gaskiya, ya fi fifita gaskiya akan ƙarya, to shi ne sama. Sannan wanda ya san gaskiya ya san ƙarya ya kuma ke zaɓar gaskiyar akan, amma bai kai na farko ba, to yana bi masa. Saboda haka gwargwadon sanin mutum da gaskiya da kuma binta, gwargwadon matsayin da zai samu a gurin Allah a duniya da lahira. Haka Ubangiji ta'ala yake yi.
Wa huma allazani afna Allah subhanahu ala anbiya'ihi bihima fi qawlihi wadhkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi wal absar. Ce waɗannan abubuwa guda biyu su ne Allah ta'ala ya yabi annabawansa da su, cewa suna da waɗannan sifofi guda biyu, inda Allah ta'ala ya ce ka ambaci bayinmu Ibrahim da Ishaq da Yaqub alaihimussalam, ulil aidi, waɗanda Allah ya ba su ƙarfi, wal absar, kuma ya ba su basira. Ya ba su ƙarfi shine ƙarfin aiki da gaskiyar da suke tare da ita, zartar da gaskiyar da take hannunsu da Allah ya sanar da su, su zartar da ita, su zartar da ita a kayakin kawunan su zartar da ita a wasunsu. Sannan al'absar, fahimta da ilimi da Allah ta'ala ya ba su na iya tantance tsakanin ƙaryar da gaskiya. Shine mala ya ce fal'aidi alquwa fi tanfiz al-haqqi wal absar al-basair fi din. Ce al'aidi abin da ake nufi shine ƙarfin da Allah ta'ala ya ba su nazartar da gaskiya, su yi aiki da ita a kankin kansu, su yi aiki da ita akan wasunsu. Al'absar kuma shine al-basair, basira da Allah ya ba su a addini, suna da ido a addini, suna iya tantance gaskiya da ƙarya. Fa wasafahum bi kamali idrakil haqqi wa kamali tanfizihi. Ubangiji ta'ala ya sifanta waɗannan annabawa da cewa suna da kamala wajen fahimtar gaskiya, sannan suna da kamala wajen zartar da gaskiyar da suka sani. Wanqasama an-nasu fi hadha al-maqami arba'ata aqsam. Allah ya ce to in ka dubi wannan sai ka ga mutane sun kashi gida huɗu kenan. Fa haula'i ashrafu aqsamil khalqi, haka yake. Fa haula'i ashrafu aqsamil khalqi wa akramuhum ala Allah ta'ala. Wannan kaso na farko wanda su ne suke da ƙarfi wajen sanin gaskiya, suke da ƙarfi wajen aiki da gaskiya, suke da basira kuma wajen fahimtar ta. To waɗannan su ne mafi wato ɗaukaka a cikin kashe-kashen halittu a gurin Allah, kuma su ne suka fi karamci a gurin Allah. Kisimi na biyu, wato kaso na biyu, su ne aksu ha'ula, wanda suke kishiyoyin waɗannan, wanda suke akasin waɗannan, su ne man la basirata lahu fi din wala quwwata ala tanfidh al-haqqi wa hum aktharu hadha al-khalq. Malai ce su ne waɗanda ba su da fahimta a addini, sannan kuma ba su da ƙarfin bin gaskiya. Malai ce kuma waɗannan su suka fi yawa, waɗannan su suka fi yawa. Saboda haka a cikin halittun da Allah ta'ala ya daman waɗanda za su bi shaiɗan, wanda shaiɗan zai yi galaba a kansu, ‘yan kaɗan ne. Wala tajidu aktharahum shakirin, cewa qalilun min ibadiyash shakur, qalilan ma tu'minun, qalilan ma tadhakkarun. Haka ‘yan kaɗan ne waɗanda za su zama masu fahimta, masu azantuwa, masu bi. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Saboda mafiya yawan su ne waɗanda wa ma aktharan nasi walau harasta bi mu'minin. Ayoyin Alqur'ani haka suka zo cike da bayanin cewa waɗanda suke masu yawan su ne lalatattun, ‘yan kaɗan ne waɗanda suke na kirki. Wa qalilun min ibadiyash shakur, Allahumma ja'alna min alqalil. Saboda haka ‘yan kaɗan ɗin su ne masu yawan, kuma su ne waɗannan waɗanda ba su da fahimtar addinin, kuma ba sa da ƙarfin bin gaskiya in sun ji ta. Allazina ru'yatuhum qadha al-uyun wa humma al-arwah wa saqamu al-qulub, waɗanda wannan ganin su ma kawai wani datti ne na wato tsakuwa ce a ido, wato yin ido biyu da waɗannan ma matsala ce. Wa humma al-arwah, sannan zazzaɓi ne na rayuka, zama da su ma kamar ka kamu da zazzaɓi ne. Wa saqmul qulub, sannan kuma wato cutar zukata ce, zama da su da cakuduwa da su da harka da su suna sa zuciya ta zama ta lalace, ta kamu da cuta. Yudayyiquna diyar, suna ainihin kawo kunci a gidaddaji. Wa yughluna al-as'ar, haka maka ce yu'luna ku, wa yughluna al-as'ar, suna kuma sa farashi ya tashi. La yustafadu bi suhbatihim illa al-'ar wash-shinar. Ana ba ana nufin farashin kayan, kada ka ce ba wannan ake nufi ba. Ma'ana nan tashbihi yake yi, wato yadda ka san waɗannan al'amura duka matsaloli ne a gunka. Ka tashi ka ji idanka kamar an watsa tsakuwa, ka tashi da zazzaɓi, ka tashi da ciwon zuciya, ka tashi gidanka ya maka kaɗan, Farashi ya tashi ya hauhawa, babu shakka waɗannan matsaloli ne. To mala ya ce waɗannan mutanen da suke ba su da fahimta ta addini, ba san gaskiya, to waɗannan su ne waɗannan matsalolin. Ma'ana in kana neman matsaloli, waɗannan su za ka nemi su, in ka gansu ka samu waɗannan matsaloli. Amma wannan tashin farashi, wannan ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu tashin farashi. Suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka yi abin nan, ka kirawo 'yan kasuwa ka kayyade farashi. Annabi ya ce a'a, Allah shine mai sanya farashi, shine mai daga shi, shine mai rage shi. Saboda haka a bar mutane. Kaso na uku, mallahu basiratun bil haqqi wa ma'rifatun bihi, wanda su kuma suna da sun san gaskiya, kuma abin sun san, suna da fahimtar gaskiya kuma sun santa, lakinnahu da'ifun la quwwata lahu ala tanfizihi wa la da'watu ilai. Sai dai kuma yana da rauni, ba zai iya zartar da wannan gaskiyar ba, kuma ba zai iya kiran kowa ya bi gaskiyar ba. Ya santa shi, amma kuma shi a karan kansa ba zai iya aiki da ita ba, sannan kuma zai iya cewa wasu su yi aiki da ita ba. Kaga wanda ya ɗara wancan alheri, shi ya san gaskiyar, ba za ku yi rikici da shi ba, kawai dai ba zai taimaka muku ba, amma kuma ya san abin da kuke faɗa ɗin nan gaskiya ne, shi ne dai a karan kansa ba zai yi ba. Saɓanin kashi na biyu, wanda ba san gaskiya ba, ba kuma aiki gare suke da ita ba. To malam ya ce wa hadha halul mu'min ad-da'if, wannan shine halin mu'mini amma mai rauni. Wal mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah minhu, mu'minin da yake kakkarfa shine mafi alkhairi kuma shi yafi soyuwa a gurin Allah fiye da shi. Kismi na huɗu, kaso na huɗu, mallahu quwwatun wa himmatun wa azima, wanda ga ƙarfin, ga himmar, ga niyyar, karfan niyyar cewa in ya san gaskiyar zai bi, in ya san gaskiyar ko me zai faru zai faru, sai an yi aiki da ita, kuma sai ya gaya wa mutane gaskiyar. Lakinnahu da'iful basirati fid din, sai dai kuma a harka addini bai san komai ba. La yakadu yumayyizu baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, baya iya tantance tsakanin waliyan Allah da kuma waliyan shaitan. Saboda haka zaka kanshi a cikin bata, a cikin bid'a dumu dumu, amma mai ƙoƙari, akwai ƙoƙari, amma kuma duk na banza. Bal yahsabu kulla sauda a tamra, duk wani bakin abu in ya gani an tara sai ɗauka dabino ne. Wa kullu bai za a shahama, duk wani farin abu sai ya ɗauka kitse ne. Yahsabu alwaram shahman, in ya ga ciwo yayi fari da sai ya ɗauka kitse ne. Waddawa annafi asumman, sai ya zaci ga abin nan magani mai amfani, amma sai ya zata dafi ne, kaga yana guje masa. To wannan shine kaso na huɗu. To malam zai yi magana akan kaso na farko ɗin nan, su ne kaso waɗanda suka cancanci su yi shugabanci a addini, su ya kamata su zama ƙudwa, abin koyi a cikin rayuwar al'umma, wanda shine darasinmu na gaba insha Allahu. Darasinmu na gaba na sati biyu masu zuwa iznillah zai kasance lakca ce da za mu yi ta akan masallaci ta yi abin nan da mahimmancin su da irin rawar da masallaci ke takawa a rayuwar al'umma, wanda zai kasance a masallacin Modibbo insha Allahu, ba a nan ba. Saboda haka mu haɗu a can Kandahar so saboda haka wannan shine a ƙarshen karatunmu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.